ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ne mana marhabin da saduwa a wannan tasha mai albarka, aini wata Alwisal, aini da fatan Allah maɗaukin sarki ya ƙara ƙarfafa ta, ya ƙara albarka a cikinta. Muna kuma mana marhabin da saduwa a wannan shiri na mai albarka. Mun kwana a baya a inda muke bayani akan abin da ya shafi tuba. Muna bayani akan wanda ya kashe rai 100 ba ɗaya, da yanda Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi aini da tuba, da kuma inda ya zama an shawarce shi da ya bar ƙasar da yake ya tafi zuwa ga wata ainihin waton ƙasa, domin ƙasarsa aini ƙasa ce wacce take aini waton ɗanyar ƙasa, ma'ana aini waton ƙasar da take aini tana zaune kara zube, domin ya samu ainihi waton inda zai yi ibada cikin yardar Allah. Banda a hanya, kamar yadda ainihi waton hadisin ya faɗa, ya zamanto mutuwa ta zo masa, amma mala'ikun azaba da rahama suka zo suna ainihin da na rahama, kowanne ya zo yana ƙoƙarin cewa ya karɓi ransa, wanda daga baya ya zamanto cewar Allah Maɗaukakin sarki turo wani mala'ikan ya zo a sura aini ɗan adam, ya yi musu ainihi waton shari'a, ma'ana ainihi yanke hukuncin suwa za su karɓe shi. Aka auna aka ga aini ƙasar da ike ta nagartattun ita ce wacce ya fi kusa da ita. A nan almuhim, abin da yake muhimmi shine cewar ga babban ɗanyen aikin da ya aikata, amma kuma tun da gaske ike ya tuba ya bari, duk da bai yi ayyuka ainihi waɗansu nagartattu ba, sai ya zamanto duk da haka ainihi waton Allah Maɗaukakin sarki ainihi waton ya karɓi ainihin waton tubansa, ya sa mala'ikun rahama sun karɓe shi. Da haka kenan duk girman zunubinka ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi tubanka. Allah Maɗaukakin sarki ainihi watan zai maka ainihin watan rahama, zai ji kanka, zai ɗora ka akan gwadabe ainihi watan na ƙwarai. Don haka kada i zamanto cewar ka dinka shayi ko ka dinka shakku akan ainihin watan tuba. Idan mutum ya zamanto cewar ya yi tunani kyakkyawa ainihi waton ga rayuwarsa, ya duba al'amarinsa ainihi waton gaba ɗaya, zai ga cewa babu kuskure a duniya irin mutum ya toge ya zamanto cewar ya ƙi tuba ya koma ga Allah akan ainihi waton zunubi. Wannan ba ƙaramin ainihi waton kuskure ba ne wanda ike ainihi waton mai girma. Saboda haka ainihi waton don haka ya ɗan uwa, dukkanin abin da muke yi waɗanda ike ba mai kyau ba, mun san su ko a sirri ko kuma a ainihin sarari, mu yi ƙoƙari mu mai da al'amarinmu zuwa ga Allah, mu tuba, mu bar saɓa wa Allah, domin saɓo ba ƙaramin ainihin watan butulci ba ne ga Allah ainihi subhanahu wa ta'ala. Inda aka ainihi wato Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya yi ainihi wani bayani, ya yi wata tambaya, tambaya da take ainihin waton mai ɗimantarwa, amma tambaya ce da za ta samu aini a hanya. Sai yake cewa ainihin hal fi duniya sharrun wada'in illa wa sababu dhunub wal ma'asi. Yace shin kuna ganin yan uwa a duniyan nan don Allah akwai wani ainihin sharri ko wata cuta wanda idan an bi ainihi sau da kafa ba za a tarar da zunubi shine dalilin ainihi abin da yake sabbaba ta ba? Zunubi anya ba shine sababin komai ba idan mun duba, da kuma saban Allah su ne dukkanin ƙololuwar sharri da kuma dukkanin wata cuta da take cikinmu. Faman ladhi akhraja Adam min aljanna, ya ce shin me ya fitar da annabi Adam daga aljanna?
Ai zunubi ne aini, ko kuma laifi ne ko kuskure ne. Wa mallazi akhraja Iblis min malakutis sama? Me ya fitar da Iblis daga sama aka koro shi shi ma aini kasa tare da tsinuwa Allah idan ba zunubin ba? Wa mallazi sallada rihu ala qaumi adin hatta alkathum mauta? Menene ya kawo aka sallada iska, aka dora iska akan mutanen aini waton Ad, ya zamanto cewar aini waton hatta yadda su a mace? Ai ba komai ba ne sai ainihi waton zunubi ko sabo. Wa mallazi arsala ala qaumi Thamud sayha hatta quti'at qulubuhum? Menene hatta quti'at qulubuhum? Menene ya jefa ainihin waton aka sanya aka aika da ainihin watan tsawa har ta zamanto ta tsinke zukatan mutanen Samud idan ba sabo ba ne? Sannan me ya kawo mutanen Annabi ainihin Lut alaihi salatu wasalam ya kai su kuma har i zamanto cewa sai da suka jiyo ainihin waton ta da mala'iku suka jiyo ainihin waton haushin karnukan, saboda an yi sama da su, aka sanya sama ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama, sannan aka bi su da ruwan duwatsun wuta idan aini ba sabo ba ne ya kawo wannan abun? Menene ya kawo Fir'auna da mutanen suka dulmiya a ruwa? Me ya kawo aka ainihin watan shafe Ƙaruna a doron ƙasa, aka mai da shi karkasan ƙasa da gidansa idan dai ba ainihin sabo ba ne? Ma'ana yan uwa, abin da yake akwai, ku duba da kyau, da yawa akwai abubuwan da suke samun mu, suna samun mu ne a sababin sabawa Allah subhanahu wata'ala. Wannan kuma sabo na Allah subhanahu wata'ala abu ne da mu 'yan adam mala bidda sai mun yi shi, mala bidda sai mun fada ciki. To amma Allah cikin rahamarsa da jin kansa da tausayinsa bai kuma bar mu babu mafita ba. Ba yanda za a yi ba zai zama ɗan adam ice ba zai saba wa ainihi mahalicci ba ta can ko ta nan, ko dai ta hanyar ya yi abin da aka haramta masa, ko kuma ta hanyar ya ƙi yin abin da aka wajabta masa, ko kuma yi shi bai ba da shi a cike ba, sai ya samu wannan. Don haka aini domin me? Domin babu sauran isma a duniya, ma'ana babu wata kariya da garkuwa a duniyan nan. Waɗanda suke da kariya annabawan Allah, aini su ne suke da kariya, ba za a saba Allah ba. Amma mu ba mu da kariya, amma sai dai ba a bar mu haka ba. Da aka hana mu kariyar, sai kuma aka yi mana musaya da cewa tun da ba ku da kariya to ku tuba. Idan kuka tuba ainihi watan, to Allah Maɗaukakin sarki ainihi watan zai gafarta muku ainihi watan zunubanku ainihi ga baki ɗaya. Saboda haka sai zama wannan ita ce ainihi watan kariyarmu, tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ba ma wannan ba, a hadisin da Imam Muslim ya fidda, aini manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa aini waton cewar duniyan nan da za mu bar yin sabo, to da sai Allah ya kawar da mu, ya kawo waɗansu mutanen wanda za su saba masa, ya zamanto su tuba kuma ya zama ya gafarta musu. Don haka kenan aini waton kullum abin da ya kamata idan ya zamanto mutum ainihi waton ya aikata wani abu na sabo ko ya bar wani abu da yake wajibi, ya gaggauta tuba zuwa ga ainihi Allah subhanahu wata'ala. Allah ainihi waton zai gafarta masa ainihi waton wannan zunubin nasa. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana cewa aini ya ce aini watan man qala astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayh ghufira dhunubahu wa in kana farrun min adh-dhahab. Cewar aini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aini wanda da ce astaghfirullah, ina neman suturtawa da rifawa da gafarar Allah, domin aini ma'anar istighfari shine neman Allah ibinne maka abin da kai mummuna. Domin aini wato abin da ake nufi da aini wato an ce gafara, ma'ana ya rufe, kamar ka tona ƙasa ka rufe. To ma'ana astaghfirullah, ina neman binnewar Allah, abin da na tafka na saɓan nan, ya Allah aini waton ka rufe mun shi, ka binne mun shi, ka ɓoye shi, ya zama kamar ba a yi shi ba. Alladhi la ilaha illahu, wanda yake babu abin bautawa da cancanta sai shi, alhayyu rayi, alqayyum tsayayye, wa atubu ilai, kuma ina tuba zuwa gare shi. Manzo Allah ya ce duk wanda ya faɗi wannan, gufira dhunubahu, za a gafarta mar zunubinsa ko da ko guduye a fagen yaƙi. Ma'ana ko ana yaƙi ka gudu a fagen yaƙi, yana daga cikin kaba'ira gudu a fagen yaƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to za a gafarta wannan ainihi waton zunubinsa.
Haka nan daga cikin ainihi watan sirrin mutum ya zamanto ya tubar wa Allah shine cewa idan ya zamanto ka aikata wani zunubi kana ganin girmansa, to tashi kai sallah raka'a biyu. Bayan kai sallah raka'a biyun, ka nemi gafarar Allah subhanahu wata'ala. Allah zai gafarta maka, zai yafe maka wannan ainihin zunubi duk ainihin watan girmansa. Sai dai cewar kada kuma idan ana tuban muzuru, cewar ainihi watan yanzu nan ka zo ka sha giya, bayan ka sha giya ka kwankwada ka bugu, kuma sai ka ce astaghfirullah, kuma shi kenan gobe ma sai kuma a kuma ganin ka aini a gidan giya. Wannan shine abun da Hausa suke cewa tuban muzuru da kaza a baka. Kaga kenan tuban bai aini watan yu ba. A'a, tubar wa Allah subhanahu wata'ala, ka bar abin ga baki ɗaya. Daman daga sharaɗin tuba ka ciri daga zunubi, kai kuma yi niyyar ba za ka koma kan zunubin ba idan ka kasance kana cikinta, sa'annan kuma ainihi waton ka bar shi har abada. Wannan shi ake kira tuba. Amma ya zamanto ka tuba ka koma ka tuba shi kenan, wannan ba tuba ba ne. Amma tuba ko mutum dan ya tuba ya koma, misali mutum ya tuba da shan giya ko ya tuba da zina aini ko ya tuba da caca, sai aka wayi gari aini sai kuma tsautsayi ya sa bayan shekara 1 ko 2 ko 10 sai ya kuma afka, to idan ya tuba haka ake so, Allah zai gafarta masa. Haka nan kuma aini watan cikin tuba idan mutum ya haɗa abu da yawa, wataƙil ba zai iya tuba ainihi rana ɗaya gaba ɗaya ba aini waton, to yi tsinki tsinkin ma babu komai. Aini malamai suka ce tubansa ya inganta. Misali mutum yana shan giya, yana zina, yana caca, yana sata, sai aka wayi gari aini waton yake ganin ya kamata aini ya tuba, saboda haka sai ce kai bari in zaɓi cikin aini laifuffukan nan in tuba daga ɗaya aini watan, sai ce ya Allah na tuba na daina shan giyan nan, Allah ka yafe mun. Yayi niyya ya tuba ya bari, amma yana can yana zina yana cacarsa yana sata, an karɓi shan giyan nan, tuban shan giyan saura wa'ancan. A hankali a hankali watakil sai ka ga ainihi waton ya bar su ainihi waton gabaki ɗaya wata rana. Amma ya zamanto cewa ya zama ainihi waton yana nan yana ainihin cikin saɓon Allahnsa babu tuba, yana taswifi. Ɗaya daga cikin abin da ke hallaka mutane cewar ba zan tuba ba sai na kai shekara kaza. Waye sanar da kai za kai kaza din? Kuma da yawa za ka ga mutane ainihi irin wannan cewa suna jin su suna da ƙuruciyarsu, bai kamata yanzu in tuba da shan giya ba, bari in ci gaba sai na samu tukunna aini ga baki ɗaya, in har an wayi gari cewar aini wato na manyanta sai in daina. To da yawa za ka ga suna shan giya tun suna samari, ana tafe ana tafe sai kuma i zama sun yi mace, kuma ana nan sai su fara yin ɗa, to ana nan sai kuma yara su girma, ana nan shi kenan watakil sai kaga an yi surukai, duk yana ganin shi mai ƙuruciya ne, har kuma a fara yin jikoki, to kuma har sai ka ga sai ana cewa ga tsohon banza. To kaga wannan wa iyazu billah ba daidai ba ne. Babu ainihi waton abin da yake shaidan yake hallaka mutane da shi fiye da cewar ainihi waton kar ka tuba, saurara akwai tsawon lokaci, ko kana da ƙuruciyarka ba lokaci ba ne yanzu, a ka tuba daga dukkan ainihi zunubin da kake a kowane lokaci. Kar ka ce ainihi waton bari sai an jima. Mafi muni kar i zamanto cewar kuma ka dinka hujja da kaddara. Akwai wanda kuma su za ka ga cewar idan an zo an ce da shi wanda ya kamata ka tuba da Allah, sai ce to ai Allah ne ya dora mun, saboda haka aini sai a banni sai lokacin da Allah ya ga dama iyaye mu. Wannan hatta cikin lahallari ya ce wala yaqulu hatta yahdini Allah fa innahu min alamati shiqa wa tamsul basira, cewar aini watan kar mutum ya zamanto a kira shi a wa'azantar da shi ko a tunatar da shi cewar a tubar wa Allah, ya ce a bari har sai shan da Allah ya shirye ni. Ma'ana da Allah ya shirye ni ai da aini watan ba zan yi wannan abun ba, so da haka Allah ne bai ga damar shirya ta ba. Wannan shine hujja da kaddara. Hujja da kaddara baya daga cikin abin da yake aini watan hujja. Ko kai kanka a matsayinka ainihi wato na ɗan adam, da wani zai maka laifi aini ko makusancinka ne, aini misali matarka ta yi laifi ko kuma ɗanka yi maka laifi ko amininka yi maka laifi, ba ma a zo zancen yaranka ba, aini wato a ce ko waɗancan makusanta suka yi ma laifi, ka ce a za a yi ma Allah ne ya kaddara kawai.
Cewa sai da haka da Allah bai kaddara ba, ai da ainihi waton ba zan yi maka ba, sai da haka Allah ne ya kaddara wannan. Don haka wannan zaka ji babu daɗi, kaga abu ne wanda yake ba daidai ba, dan me za a yi maka hujja da kaddara, ballantana yaranka? To kai ya za a yi kai Ubangijinka hujja da kaddara, ka ce a ai Allah ne ainihi waton ya kaddara ainihi waton, don haka ainihi waton babu komai, ainihi sanda Allah ya ga dama sai iyaye mu. Wannan kuskure ne, kuma alama ce ta shafewar basira, alama ce ta rashin ainihi watan rabauta. Don haka abin da yake wajibi, yan uwa, mutum mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Yana daga alamun da a gwada mutum tubansa da gaske ne, a ga cewar mutum ainihin waton idan ya tubar wa Allah din ya daga laifin da yake, ya zamanto aini lokacin da ya tuba ya fi alkhairi da lokacin da bai tuba. Ma'ana a ga aini tuban nasa ya canja shi, ya kuma ainihin waton ɗauke shi daga kan wannan abin aini waton da yake aikatawa. Sannan yana daga alamar cewar mutum tubansa karɓaɓɓe ne, ya zamanto bayan tuba ɗin ga Allah subhanahu wata'ala kuma kullum yana jin tsoro kada a wayi gari cewar aini ya koma akan wancan ɗanyen aiki nasa, kuma yana ta tsoro kada ainihi ya zamanto cewar ya zama wani abu ya same shi wanda ike ba daidai ba irin wancan. Don haka ainihi watan wannan duk yana gwada alamar mutum tubansa ainihi da gaske yake. Kuma idan yana jin ciwo, yana jin takaici, yana jin nadama idan ya tuna da ainihi waton abin da ya aiwatar ainihin a baya na ainihi waton saba wa Allah dai, cewar jin takaici ke yi. Akwai abin da mutum ya tuba amma ko baya jin takaici, wannan kuskure ne shi ma, ya zama kana ambatan zunubi kuma kana jin daɗi, kenan ba kai nadama ba. Za ga wasu na cewa kai, ai baya mun buga duniya, yaya wane, yaya ko su wance, ina ko su wance suke, ka san wance an yi sha'ani da ita, ko aini yaya kulaf kaza ina nan kuwa, ka san in muka je muka dinka shan giya, muka dinka kaza, sai fa asuba za mu tashi, kaza kaza, ai ta yi ana nishadi, ana farin ciki, ana jin daɗi. To wannan yana gwada tuban har yanzu yana kan gargada. Dole idan ka tuba ka zama ma ba ka son ka ji wannan abin. Idan kuma ka tuna, ya zamanto kana takaici, kana nadama, kana jin ainihi waton cewar wannan al'amari ainihi waton bai ma kamata ba, ina ma wannan abin ma kai baka zo duniya ainihi ka aiwatar da shi ba. To wannan shine yake gwada alamar tubanka ainihi waton karɓaɓɓe ne, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ainihi waton tubanka. Da aka ainihi waton muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da buwayarsa da ƙasƙancin mu ya mana rahama. Muna roƙon Allah ainihi waton da ƙarfinsa da rauninmu. Muna roƙon Allah ainihi waton da wadatarsa da talaucinmu zuwa ainihi gare shi, da tsananin buƙatarmu zuwa gare shi, ya zama ya gafarta mana zunubanmu, ya azurta mu ainihin watan da tuba, ya zamanto cewar ya ɗora mu akan hanya ta ƙwarai. Kar ibar mu da kawunanmu, ya Allah, kar ka bar mu da kanmu. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu, ka sanya tubanmu ta zama tuba ce wacce take ainihi watan karɓaɓɓiya. Allah Maɗaukakin sarki, aini ka shirye al'ummarmu, ka ɗora su akan aini tafarki na ƙwarai. Ya Allah, ka sani mun yi kuskure. Ya Allah, ka sani muna kan ainihi abun da ba daidai ba. Ya Allah, ka san al'ummar mu, al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ba zama cikin sabo. To Allah, ka dawo da ita kan hanya, ka dawo da mu ainihi watan akan tuba. Wannan shine ƙarshen abin da za mu faɗi, ba dan ainihi waton abubuwan da za a iya fari kan tuba sun ƙare ba, sai dai cewa daman ɗan tsokaci ne ainihi waton akan abin da ya shafi ainihin waton tuba. Kamar yadda muka faɗi, tuba zai iya daidaita tsakaninmu da Allah, zai iya kyautata alaƙar mu ga Allah ainihi watan subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na biyu wanda ko na uku a cikin wanda zai daidaita alaƙar mu da Allah, zai kyautata alaƙar mu da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma halitta, shine gaskiya. Dole i zamanto cewar mu tsaya mu zamanto cewar masu gaskiya ta fuskar abin da ainihi watan muka faɗi, masu gaskiya ta fuskar abin da za mu aikata, masu gaskiya ta fuskar ainihi waton imani, cewa duk abin da muka faɗi mu tsaya ainihi waton akan ainihin waton gaskiya.
Domin Allah maɗaukin sarki yana kira, ya ce: ya ayyuhal ladina amanu taqulla wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku waɗanda ya zamanto kun yi imani da Allah, ku ji ainihin tsoron Allah, ku kuma ainihin watan kasance tare da masu gaskiya. Ma'ana ku shiga cikin jama'a waɗanda suke ainihi masu gaskiya, masu gazgata wa Allah subhanahu wa ta'ala imani, masu gazgata wa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam imanin da suka yi da shi, da yarda da shi, da ganin girmansa da martabarsa. Ku zama masu gaskiya cikin abin da kuka faɗi na cewar kuna son Allah, ku zama masu gaskiya na cewar kuna tsoron Allah, ku zama masu gaskiya na cewar kuna son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ku zama masu gaskiya cikin yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya da ɗa, ku zama masu gaskiya a rayuwarku ainihin gabaki ɗaya. Wannan shine abin da zai zamanto cewar ya ainihin watan taimake ka. Don haka dukkanin ainihin watan mutumin da yake son ya samu ainihi waton kasancewa da dangantaka mai kyau tsakaninsa da Allah, kar ya zama cikin maƙaryata, ya zama cikin masu gaskiya ta fuskar ibada, ta fuskar addini, ya zama cikin masu gaskiya ta fuskar ainihi mu'amalarsa, ya zama ainihi waton ya tsare gaskiya. Wannan sai ya zamanto ya rabauta ainihi waton duniya ainihi waton da lahira. Amma ƙarya ba daidai ba ce, ƙarya cikin addini ba daidai ba ce, ƙarya a cikin mu'amala ba daidai ba ce. Yin gaskiya shine daidai, kamar yadda wani bawan Allah ainihi ke cewa: ij'al sidqa matiyatak, ka sanya ainihi gaskiya ta zama ita ce godiyarka, wal haqqu sayfak, kuma ka sanya ainihin dai gaskiyar al'amari shine takofinka, wallahu ta'ala gayatu talabik, ainihi waton ka sanya kuma Allah maɗaukakin sarki ya zama shine ƙololuwar abun buƙatarka. Ma'ana dole ne ya zamanto gaskiya ita ce a bacce za ka hau ka tafi dukkanin inda za ka. To wannan sai ya zamanto cewar ainihi waton ya zamanto ainihi alkhairi da albarka ainihi waton gare ka. Don haka ainihi waton gaskiya ainihi waton ita ce abin da yake riga wacce za ka sanya ta ka zauna lafiya, riga wacce za ta zamanto a bar yabo, riba wacce za ta zama ta koyi da annabawan Allah idan ya zama kana kan gaskiya. Kuma gaskiya ita za ta kai ka zuwa alkhairin duniya da na lahira, ita ce za ta ɗora ka akan tafarki ainihi watan na ƙwarai, kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake cewa aini dangane da gaskiya a hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda Buhari da Muslim suka fitar, ya ce inna sidqa, haƙiƙa gaskiya, yahdi ilal birri, tana shiryarwa zuwa ga aikin alkhairi. Aikin alkhairi shine dukkan abin da za a aikata idan an samu yardar Allah, ko abin da za a aikata a duniyan nan ya zama mai kyau ne, aini waton zai amfanar da al'umma. To manzala sallallahu alaihi ya ce hakika gaskiya tana ɗora mutum, ta shiryar da shi, ta ɗora shi a gwadabe na aikin alkhairi. Ma'ana abin da dukkanin gaskiya bata baka ba, ƙarya ma ba za ta baka ba. Kuma sannan in mutukar aka ce kai akan gaskiya kake, kuma kullum gaskiya za ka faɗa, kuma gaskiya za ka aikata, to babu shakka ayyuka duk na alkhairi za ka samu kanka a ciki. Sannan manzala ce wa innal birra yahdi ila aljanna, shi kuma aini waton yin aiki na alkhairi kyakkyawa wanda ke amfanin al'umma, ka amfani kanka, wannan shi kuma yana shiryarwa zuwa ga aljanna. Ma'ana ba inda zai zame ka sai zuwa ga aini aljanna. Manzala ce wa innar rajula, ita hakika mutum, la yasaddaq hatta yaktabu inda Allah siddiqa, zaka ga yana gaskiya har sai an rubuta shi a wajen Allah mai gaskiya. Wannan wani muhalli ne babba, wani wuri ne da ya kamata mutane su yi izina da shi, cewar abin da mutum yake wa kansa training, yake son ainihi wato ya zama ya kware a kai, to kalla ba sai ya kware ba. Saboda haka shi sa ainihi waton wani ruwayar manzo Allah sallallahu alaihi ce mutum zaka ga yana ba zai gushe ba, yakdhib, yana ƙarya, wai abin nan ko yasdik, yana gaskiya, wai taharrar sidika, kuma yana kirdado, yana ƙoƙari ya zai ya kamanta gaskiyar. Ma'ana ko abu ya zo wanda gaskiyar tana da wahala, to zai ta tunani dai Bari dai in kamanta, ba zai saki jiki ba ya zamanto aini ya yi wani abin da ba gaskiya ba. To saboda haka in ya zo yana wannan, ba zai gushe ba yana yi hatta yuktabu inda Allah saddiqa, har sai an rubuta shi a wajen Allah cewa mai gaskiya ne. Ma'ana abin da kake ƙoƙari ka yi, sai Allah ya tabbatar maka wannan abin, sai ya zamanto ka zama aini watan mai gaskiya din, sai zama komai ma za ka yi gaskiya ne. In ma gaskiyar ta ne wasu wahala, kai ba za ta yi maka ba, sai ka ji ta da sauƙi, ka faɗe ta cikin sauƙi, ka kuma ji daɗin faɗarta, ka yadda babu wani abu sai gaskiya. Saboda haka aini watan ya'yan uwa, gaskiya aini waton ita ce dukkanin alkhairi, domin babu alkhairi a duniya fiye da a ce kana aikata alkhairi, babu alkhairi a lahira fiye da a ce ga ka aljannar Allah. To hanyar da ake samun alkhairin duniya da na lahira shine gaskiya. Amma mu muna ɗaukar gaskiya yanzu ma a matsayin gidadanci. Da yawa abin takaici a abubuwanmu da yawa aini waton ba a son gaskiya. Zabi da aka aini waton an fi sanya zamanto an faɗi aini ƙarya. To amma ƙaryar na ya take? Ga yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wa innal kadhiba, haƙiƙa ƙarya, yahdi ila fujur, aini yana shiryarwa zuwa ga fajirci. To ya yan uwa masu kallo da saurare, a nan za mu dasa aya a abin da ya shafi maganar da muke akan gaskiya, wanda a mako mai zuwa da yardar Allah za mu ɗora mu yi magana a kan ɗan abin da yake ƙarshen hadisin da kuma ɗan jawabin da za mu daɗa yi wajen ainihi wato yin gaskiya da muhimmancinta da riko da ita. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.